Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin labaran namu na Tozali. Sunana Firdausu Musa ɗan tsoho, ga mahimman kanun labaran namu nan. Zaɓen Najeriya shekara ta 2023, kwamitin zaman lafiya ya yi kira da a kwantar da hankula. Zaɓe: NBC ta gargaɗi kafofin sadarwa, ta kuma yi barazanar sa musu takunkumi. Obasanjo ya buƙaci a soke zaɓen shugaban ƙasa a yankuna da aka yi tashin hankali. A labaran ƙetare kuma za ku ji cewa tawagar EU da ta sanya ido a zaɓen Najeriya ta ƙalubalance nagartarsa. A kuma labaran wasanni za ku ji cewa Messi ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan FIFA na bana. Ta masu kallon mu, ga dai wato muhimman kan labaran namu, yanzu za mu kawo muku cikakkun labaran namu dalla-dalla. Ai sauran lafiya.
Janaral Abdulsalam Abubakar ya bayyana cewa kwamitin zaman lafiya ta yi kira da a kwantar da hankula. Janar Abdulsalam Abubakar ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da kwamitin ya fitar, inda ya ce tun bayan gudanar da zaɓe a ranar Asabar sun sanya ido, inda ya ce duk da cewa an samu kurakurai da 'yan matsaloli, amma zaɓukan sun gudana lamun lafiya. Ya ce a daidai lokacin da hankula ya karkata wajen jin sakamakon zaɓe, suna kira ga hukumar zaɓe da ta saurari ƙorafe-ƙorafen mutane wajen gudanar da bincike kan zargin tafka maguɗi da tabbatar da an yi wa dukkan waɗanda suka fita suka yi zaɓe adalci. Kwamitin ya ce ya samu rahotanni da suka nuna cewa an musgunawa wasu masu zaɓe a sashen ƙasar da dama ta hanyar tayar da rikici da hargitsi wajen kada ƙuri'a da kuma sayan ƙuri'a da kuma matsalolin da aka fuskanta na na'urar tantance masu zaɓe. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya ce yana kira ga dukkan 'yan takarar shugaban ƙasa da cewa su ne za su ɗauki alhakin duk abin da masu magana suka faɗa, inda ya ce su guji furta kalaman da za su tayar da rikici, ganin cewa sun rattaba hannu kan yarjejeniyar yin zaɓe lafiya. Ya ce suna kira ga hukumomin zaɓe ta tsaya wajen tabbatar da cewa sakamakon da za ta fitar ya zamanto sahihi, wadda ya sa za su yi na'am da shi. Wannan kira na kwamitin zaman lafiya na zuwa ne bayan da manyan jam'iyyun adawa a zaɓen shugaban Najeriya ke kokawa kan ingancin zaɓen. Jam'iyyar Labour Party, ɗaya daga cikin jam'iyyun hamayya, ta yi watsi da yadda ake tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da ake yi a babban birnin tarayya Abuja. Hukumar kula da harkokin yaɗa labarai ta ƙasa ta gargaɗi masu yaɗa labarai da ke yaɗa zaɓukan ƙasar da su daina amfani ko ba da damar amfani da manhajojinsu da kayayyakinsu wajen yaɗa abubuwa da ka iya haifar da taɓarɓarewar doka da kuma oda a ƙasar Najeriya. Darakta Janaral na NBC, Balarabe Ilela, ne ya yi wannan gargaɗin a wata sanarwa mai take "Gargaɗi ga kafofin yaɗa labarai", wadda 'yan jarida suka samu a babban birnin tarayya Abuja a ranar Litinin da dare. A yayin da yake tunatar da ɗaukacin gidajen yaɗa labarai cewa ya zama wajibi su inganta demokradiyya mai ɗaurewa a ƙasar Najeriya. Hukumar ta kuma yi gargaɗi cewa za a sanya takunkumi da ya dace ga duk wani gidan yaɗa labarai da ke aiki ba bisa dokar yaɗa labarai ba ta ƙasar Najeriya. Sanarwar ta ci gaba da cewa hukumar yaɗa labarai ta ƙasa tana tunatar da duk masu yaɗa labarai da ke bayar da rahoto kan babban zaɓen shekara ta 2023 da su yi ƙoƙari bin dokokin Extant Electoral Law na Nigerian Broadcasting Code da kuma sauran dokokin da suka dace da ke jagorantar yaɗa labaran zaɓuka a cikin ƙasar Najeriya. Hukumar ta kuma ce ta lura da yadda wasu baƙin da ke gidajen watsa labarai ke ta yaɗa kalamai da za su iya haifar da tarzoma a ƙasar nan. Don gujewa shakku, wasu sashi na hukumar ta gargaɗi masu Watsa labarai da su bi waɗannan dokan. Na ɗaya shine kar a yi amfani da duk wani ƙuri'a da aka samu a wurin jefa ƙuri'a ko daga jefa ƙuri'a don aiwatarwa ko yin hasashe kan damar ɗan takara. Na biyu, ba da sakamakon zaɓe ko bayyana wadda ya yi nasara kamar yadda jami'an zaɓe mai izini na zaɓe ya sanar. Na uku, haka zalika dokar NBC Cap namba na 11 dokokin tarayya na shekara ta 2004 ita ma ta tsara a cikin jadawalinta cewa mai lasisi ne zai ɗauki nauyin abubuwa da ke cikin watsa labaran tashar. Hukumar, yayin da take tunatar da ɗaukacin gidajen yaɗa labarai da wannan sanarwar, ta fitar cewa wajibi su inganta demokradiyya mai ɗaurewa a Najeriya, ta kuma yi gargaɗi cewa za a sanya takunkumi da ya dace kan duk wani tasha da ta yi kuskuren yayin da yake gudanar da ayyukansa ba tare da dokar da ta tanada ba. Hukumar ta umarci duk kafofin watsa labarai da su daina amfani ko ba da damar amfani da tashar su da kayan aikinsu don yaɗa abubuwan da kan iya haifar da kuma karya doka da oda. Saboda haka masu watsa labarai za su yi aiki a matsayin wakilan zaman lafiya ta hanyar bin ƙa'idojin aikinsu, faɗin gaskiya da kuma gujewa ɓangaranci. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya ce babu nagarta a babban zaɓen ƙasar da aka yi a ranar Asabar, don haka ya ce dole ne a soke shi a yankuna da aka yi tashin hankali. Ya buƙaci shugaban hukumar zaɓe ta INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, da ya ceci Najeriya daga faɗawa haɗarin rikici. Tsohon shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da ya yi mai taken "Zaɓen shugaban Najeriya na shekara ta 2023, roƙon a yi taka tsantsan da kuma gyara." Obasanjo ya ce ba wani abin sirri ne cewa an zargi wasu daga cikin ma'aikatan hukumar zaɓe da suka gudanar da aikin sun bayar da kai sakamakon aiki alƙaluman zaɓen ba ta hanyar na'ura ba, abin da ya sa ake zargin wani sakamakon an ƙirƙire shi ne. Gwamnatin Najeriya ta ce tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ba shi da wata ƙima da zai nemi a dakatar da tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da ake yi a yanzu haka a ƙasar. Gwamnatin ta mayar masa da martani ne bayan wasiƙar da ya rubuta a yammacin Litinin, yana mai neman Shugaba Muhammadu Buhari da shugaban hukumar zaɓe Mahmud Yakubu da su soke sakamakon wasu yankuna da ya yi zargin cewa an yi maguɗi. Da yake mayar da martani, ministan yaɗa labarai da al'adu Lai Muhammad ya zargi tsohon shugaban da gudanar da zaɓe mafi muni a tarihin dimokuraɗiyyar Najeriya, duk da cewa yana bayyana kansa a matsayin dattijo mai kishin ƙasa. An san Obasanjo da goyon bayan wata jam'iyya da kuma yaudarar 'yan Najeriya ta hanyar tauye musu abin da suka zaɓa, kamar yadda wata sanarwa daga ma'aikatar yaɗa labarai ta ambato ministan na cewa. Obasanjo ya ce ba wani sabon abu ba ne a zargi wasu daga cikin ma'aikatan hukumar zaɓen da suka gudanar da aikin da karɓar cin hanci kafin aika sakamako ta hanyar na'ura, abin da ya sa ake zargin an ƙirƙiri wani sakamako ne. Malam Ibrahim Shekarau shine wadda aka sanar a matsayin wadda ya lashe zaɓen sanata na mazaɓar Kano ta Tsakiya a majalisar dattawa, kamar yadda muka samu rahoto cewa ta bakin malamin zaɓen shiyar jihar Kano ta Tsakiya, Farfesa Tijjani Hassan Darma, ta ce NNPP ta ci zaɓe. Farfesa Tijjani Hassan Darma ya ayyana sunan Ibrahim Shekarau a matsayin ɗan takarar da ya yi galaba a kan sauran jam'iyyu da ƙuri'u 456,787. Wadda ya zo na biyu shine Abdulkarim Abdulsalam Zaura na APC mai ƙuri'u 168,677. Ibrahim Shekarau, wadda yanzu ɗan PDP ne, sun sha kashi a zaɓen. 'Yan takarar jam'iyyar PDP, wato Laila Buhari, ta zo ta uku ne a zaɓen na bana. Matsayar da hukumar zaɓe na ƙasa ta ba da ya jefa al'ummar Kano cikin wani irin hali, ganin cewa suna hango Sanatar Rufa'i Sani Hanga a majalisa. Sanata mai ci Ibrahim Shekarau yana cikin waɗanda suka shiga jam'iyyar NNPP da farko, amma sai daga baya ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar PDP. Sauya sheƙar da tsohon gwamnan ya yi ya jawo ya salwantar da takarar sanatan da aka bashi, kuma ya sanar da INEC cewa ya fasa shiga zaɓe, duk da wasiƙar da tsohon ministan ilimi ya rubuta.
Hukumar zaɓe ba ta canza sunansa a matsayin ɗan takarar ba. Wannan ya jawo NNPP ta shiga kotu. Ibrahim Adam, wadda yana cikin kwamitin yaƙin neman zaɓen NNPP, ya ce kotun tarayya da na ɗaukaka ƙara sun umarci INEC da ta canza sunan ɗan takarar. Da yake bayani a shafin nasa na Facebook, Adam ya ce ƙararsu tana kotun koli, kuma abin da suke sa rai shine hukumar zaɓe ta yi biyayya ga umarnin da alƙalai suka yi. Jam'iyyar All Progressives Congress (APC) mai mulki a jihar Jigawa ta lashe kujerun 'yan majalisar tarayya guda takwas daga cikin 11 da ake da su a jihar. Sai dai jam'iyyar ta rasa sauran ragowar kujeru guda uku a hannun jam'iyyun adawa. Jam'iyyar APC ta rasa kujerar 'yan majalisar Birnin Kudu da Buji a hannun jam'iyyar PDP, kamar yadda muka samu rahoto. Haka kuma ɗan takarar jam'iyyar APC a kujerar ɗan majalisar tarayya ta Gwaram, Isa Idris, ya sha kashi a hannun ɗan majalisa mai ci yanzu Yusuf Galambi na jam'iyyar New Nigeria Peoples Party (NNPP). Hukumar INEC ta kuma bayyana Ɗahiru Make na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe kujerar ɗan majalisar tarayya ta Dutse Kiyawa. Ya kuma ya samu ƙuri'u 47,836, inda ya yi nasara akan ɗan takarar APC mai ci yanzu Abdullahi Kemba, wanda ya samu ƙuri'u 36,718. A kujerar ɗan majalisar tarayya ta Hadejia Ayo da Kafin Hausa, Ibrahim Usman na jam'iyyar APC ya samu ƙuri'u 56,891, inda ya yi nasara akan ɗan takarar jam'iyyar PDP Suleiman Sidi, wanda ya samu ƙuri'u 40,628. A mazaɓar Gudaji Kazaure ta Kazaure, Roni, Gwiwa da kuma Yankwashi, ɗan takarar jam'iyyar APC Muktar Muhammad ya lashe zaɓe, inda ya samu ƙuri'u 49,301, inda ya yi nasara akan Hamza Ahmad na PDP, wanda ya samu ƙuri'u 29,655. Mazaɓar Kirikasamma, Birniwa da Guri, ɗan takarar jam'iyyar APC Abubakar Fulata ya samu nasara da ƙuri'u 44,692, inda ya doke ɗan takarar jam'iyyar PDP Abba Daguru, wanda ya samu ƙuri'u 30,654. Haka kuma jam'iyyar APC ta lashe kujerun 'yan majalisar tarayya a mazaɓun Ringim, Taura, Jawo, Miga, Babura, Garki da kuma Malamadori, Kaugama na jihar. Sai dai jam'iyyar ta rasa wasu kujerun sanatan Jigawa ta Tsakiya a hannun jam'iyyar PDP. Muhammad Adamu Aliero ya kayar da gwamnan jihar Kebbi a takarar kujerar sanatan Kebbi ta Tsakiya, inda ya samu ƙuri'u 126,588, yayin da gwamna Abubakar Atiku Bagudu ya samu ƙuri'u 92,389. A lokacin da yake bayanin sakamakon zaɓen, sanata mazaɓar Kebbi ta Tsakiya Farfesa Abbas Yusuf Bazata ya ce sakamakon zaɓen kujerar sanata mazaɓar ta Kebbi ta Tsakiya da aka gudanar a ranar Asabar 25 ga watan Fabrairu ya bayyana kamar haka. Sanata Muhammad Mai Nasara Adamu Aliero ya lashe zaɓe da ƙuri'u 126,588 da aka kaɗa, kuma suka lashe mafi yawan ƙuri'u. An bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen, in ji shi. Haka kuma Abubakar Atiku Bagudu ya samu ƙuri'u 92,389 a zaɓen da aka gudanar. Ya bayyana cewa sauran 'yan takarar jam'iyyun siyasa sun samu ƙuri'u daban-daban kamar yadda aka bayyana. Ya ce, a matsayina na jami'in zaɓe da kuma karɓa da kuma tattara sakamakon zaɓen kujerar sanata majalisar dattawa na Kebbi ta Tsakiya, kuma ikon da ya rataya a wuyana, na ayyana Sanata Muhammad Mai Nasara Adamu Aliero na jam'iyyar PDP a matsayin wadda ya lashe zaɓe kuma ya samu mafi yawan ƙuri'u da aka kaɗa, kuma shine zaɓaɓɓen sanata na mazaɓar Kebbi ta Tsakiya a majalisar dattawa. Jam'iyyar NNPP a jihar Kano ta musanta raɗe-raɗin da ake yi na cewa akwai wata yarjejeniya a ƙasa da ɗan takarar gwamna na jihar, wato Abba Kabir Yusuf, wadda ya yi na cewa zai yafe wa Sheikh Abdul Nasir Kabara idan ya ci zaɓe. Wannan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da lauyan ɗan takarar Barista Abba Hikima ya fitar a ranar Litinin. Muna son jan hankalin mutane kan wani bidiyo da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta na cewa akwai yarjejeniya.
Yarjejeniya tsakanin ɗan takarar gwamnanmu Abba Kabir Yusuf da kuma Sheikh Abdul Nasiru Kabara na ganin an sake shi idan har muka ci zaɓe. Ɗan takararmu ya nesanta kansa da waɗannan kalamai, inda ya ce babu wata hujja da za ta nuna ya yi wannan alkawarin. Tun da fari dai ana ta yaɗa wani bidiyo inda ake ikirarin cewa Abba Kabir Yusuf na shirin sakin Abdul da zaran ya lashe zaɓen gwamnan Kano da za a yi a ranar 11 ga watan Maris. Labarin ya karaɗe kafafen sada zumunta bayan da ɗaliban Abdul Nasir Kabara suka dinga wallafa saƙon. Amma a cikin wani bidiyo da ya sake wallafawa, ya bayar da haƙuri tare da janye kalaman da ya yi. A halin da ake ciki yanzu dai, jam'iyyar NNPP ta samu gagarumin nasara a zaɓen da aka gudanar na shugaban ƙasa, sanatoci da na 'yan majalisar tarayya. Jam'iyyar ta kashe ƙananan hukumomi 36, yayin da jam'iyyar APC mai mulki a jihar ta lashe ƙananan hukumomi takwas.
A daidai wani lokacin, masu kallon, za mu je hutu rabin lokaci. Da muka dawo za mu ci gaba da kawo muku labaran namu, a dakace mu. Barkanmu da dawowa, masu kallon mu. Yanzu muna cikin labarin namu na tozali, inda za mu kawo muku labarin namu na ƙetare da na wasanni.
A labaran ƙetare kuma za ku ji cewa tawagar masu sa ido a zaɓen shugaban ƙasar Najeriya daga Tarayyar Turai EU ta bayyana damuwa game da nagartan zaɓe da aka gudanar a ranar Asabar. A wani taro da ta gudanar a babban birnin tarayya a Abuja a ranar Litinin, tawagar ta ce an saba doka game da sirranta takardun zaɓe a akasarin rumfunan zaɓe. Cikin rumfunan zaɓe 100 daga 240 da suka sa ido, hukumar bata tabbatar da sirranta ƙuri'u ba, sannan fiye da rabin masu kada ƙuri'ar ba su sirranta takardar jefa ƙuri'ar ba, kamar yadda tawagar ta faɗa a rahoton. A cewar shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya nuna takardar kada ƙuri'arsa domin nuna jam'iyyar da ya zaɓa a ranar zaɓe, yayin da take magana game da tangarɗar da aka fuskanta da na'urar BVAS a wasu rumfunan zaɓe. Tawagar ta kuma ce ba a bi muhimman ƙa'idoji da aka gindaya ba a tsarin zaɓe. A rumfunan zaɓe 32 da aka sa ido, ba a yi wata alama a jikin rajistar sunayen masu zaɓe. Masu sa ido sun bayyana cewa an samu ƙananan yara da suka yi zaɓe a jihar Sokoto da Kano. Ta ce gabanin zaɓe, masu ruwa da tsaki sun bayyana gamsuwa da ƙwarewa da kuma ƙoƙarin hukumar zaɓe mai zaman kanta na wayar da kan masu zaɓe. Amma an rasa duka waɗannan yayin da ranar zaɓe ke gabatowa a jihar Kano da Lagos. A daren ranar zaɓe an ga yadda aka riƙa fidda rai game da tsarin hukumar zaɓe, saboda gibin da aka riƙa samu wajen fitar da bayanai da kuma gazawar INEC ta yin wani abu game da damuwar da masu ruwa da tsaki suka nuna kan matsalolin tsaro da isar kayan aiki rumfunan zaɓe da kuma rashin ɗaura sakamakon zaɓe a shafi na intanet. Yayin da ta tabbatar da cewa hukumar zaɓe ta yi ƙoƙari wajen bayyana sakamako a baina jama'a, tawagar ta EU ta ce akwai naƙasu a yadda aka gudanar da tsarin zaɓe a wurare 9 cikin 37 da aka sa ido. Tawagar ta ga yadda aka samu rashin bada muhimmanci ga tsare-tsaren cika fom da kuma killace muhimman kayan aikin zaɓe a rumfunan zaɓe 16 cikin 37 da aka sa ido. Ma'aikatan sun fuskanci ƙalubale game da yadda za su cike takardun sakamakon zaɓe. Ta ce an samu saɓanin alƙaluma a wasu rumfunan zaɓe da tawagarsu ta sa ido. Ta kuma yi ƙorafin yadda aka gaza ɗaura sakamakon zaɓe a shafin hukumar ta hanyar amfani da BVAS. A wani labarin namu na ƙetare za ku ji cewa tawagar ma'aikatan jinya ta ƙasar Sin da ke ƙasar Togo ta yi aikin jinya kyauta a birnin Kara na lardin Koza da ke arewacin ƙasar. Birnin Kara da ke arewacin ƙasar, wadda kuma ke fama da koma baya a fannin kiwon lafiya, na da nisan kilomita 400 daga birnin Lom, fadar mulkin ƙasar. Tawagar ta baiwa marasa lafiya fiye da 6,000 jinya a wata cibiyar.
Kiwon lafiya da ke wurin tare da baiwa cibiyar wasu kayayyakin kiwon lafiya. Aiki da mambobin tawagar suka yi na samun karɓuwa da yabo daga al'ummar wurin. A cewar wani jami'in cibiyar, tawagar ƙasar Sin ta baiwa jama'ar wurin tallafi bisa ƙwarewarsu a fannin jinya, matakin da zai taimaka wurin inganta kiwon lafiya. Kana kayayyakin da tawagar ta bayar za su kyautata halin da ake ciki a waɗannan cibiyan. Wannan tawagar da ke ƙunshe da likitoci 14 daga lardin Shanxi na ƙasar Sin ta bayyana cewa yayin da ake cikin shekaru 60 da Sin ta fara tallafawa nahiyar Afirka a fannin kiwon lafiya a bana, za su ƙara yaɗa ruhin tawaga, wato magance wahalhalu da ba da tallafi bisa iyakacin ƙoƙarinsu, tare da gudanar da ayyukan jinya bisa gaskiya don amfanuwar al'ummar Afirka. A labaran wasanni kuma, masu kallon mu, za ku ji cewa ɗan wasan gaba na Argentina da Paris Saint-Germain, Lionel Messi, ya lashe kyautar gwarzon ɗan ƙwallon maza na shekara ta 2022 mafi kyawun kyautar FIFA. Ɗan wasan mai shekaru 35 ya doke 'yan wasan gaban Faransa Kylian Mbappe da kuma Karim Benzema a kyautar. Messi ya taimaka wa Argentina ta lashe gasar cin kofin duniya a Qatar, inda ya zira ƙwallaye 27 a wasanni 49 da ya buga wa club da kuma ƙasarsa daga shekara ta 2021 zuwa shekara ta 2022. 'Yar wasan Barcelona Alexia Putellas ta zama 'yar wasan mata ta bana. Messi, wadda ya lashe kyauta a karo na biyu, ya ce, "Abin mamaki ne, shekara ce mai girma kuma abin alfahari ne a gare ni in kasance a nan kuma in lashe wannan lambar yabo. Idan ba saboda abokanayen wasana ba, da ba zan kasance a nan ba. Na cimma burina da na daɗe ina fata, mutane ƙalilan ne za su iya cimma irin wannan burin. Haka kuma na yi sa'a da yin hakan." A bikin da aka yi a birnin Paris, Lionel Scaloni, wadda ya jagoranci Argentina ta lashe gasar cin kofin duniya karo na uku, ya zama gwarzon kocin maza na bana. Scaloni ya doke Pep Guardiola, wadda ya jagoranci Manchester City lashe gasar Premier karo na shida, da kuma kocin Real Madrid Carlo Ancelotti, wadda ya lashe gasar zakarun Turai. Kocin England Sarina Wiegman ta samu kyautar gwarzuwar kociyar mata na bana bayan da ta jagoranci ƙungiyar Lioness zuwa gasar cin kofin Turai a gida a bara, babban kofin farko na ƙungiyar. Emiliano Martinez na Aston Villa da na Argentina an amince da shi a matsayin babban mai tsaron ragar maza. Dan wasa mai shekaru 30 ya taimaka wa ƙasarsa ta lashe gasar cin kofin duniya, inda ya ceci fanariti huɗu a hanya, ciki har da bugun daga kai sai mai tsaron ragan gida da Faransa ta doke ta a wasan ƙarshe. Ɗan wasan ƙwallon ƙafa Marcin Oleksy na ƙungiyar Warta Poznan ta ƙasar Poland ya lashe kyautar FIFA Puskas a matsayin mafi kyawun ƙwallo a bana. An naɗa tsohon kocin Jamus da tawagar Amurka Jurgen Klinsmann a matakin mai horar da Koriya ta Kudu. Mai shekara 58, wadda ya lashe kofin duniya da Jamus a matakin ɗan ƙwallo a shekara ta 1990, ya amince da kwantaragin kaka uku da rabi. Yarjejeniyar za ta ba shi damar jagorancin ƙasar zuwa buga gasar kofin duniya, inda ta samu gurbin wasanni da za a yi a shekara ta 2026 a Canada da kuma Mexico da kuma Amurka. Zai fara aikin farko a gida a wasan sada zumunta da Colombia a Ulsan a ranar 24 ga watan Maris. Klinsmann, wadda ya ci ƙwallo 47 a wasa 108 a tawagar Jamus, ya maye gurbin Paulo Bento, wadda ya aikin shekara 4 da tawagar Koriya ta Kudu. Bento ya sauka daga aiki bayan da ya kai Koriya zagayen 'yan 16 a gasar kofin duniya da aka yi a Qatar a shekara ta 2022. "Zan yi iya ƙoƙarin da ƙasar za ta taka rawar gani a wasannin gasar Asia har zuwa kofin duniya," inji Klinsmann. Aikin kocin na ƙarshe da tsohon ɗan wasan Tottenham ya yi shine Hertha Berlin, sama da shekara 3 bayan da ya aje aikin mako 10 da fara horar da ƙungiyar. A lokacin da ya yi kocin tawagar, Jamus ta yi ta uku a kofin duniya a shekara ta 2006, sannan Klinsmann ya kai Amurka zagaye na biyu a gasar kofin duniya a shekara ta 2014.
A duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na Tozali. Sunana Firdaus Musa ɗan tsoho, labaran Tozali.